Yanzu fa wannan soyayya tamu ta kusa zama tarihi. Saboda za mu tashi daga saurayi da budurwa mu koma miji da mata.
Ni ma kaina na kosa wannan ranar ta zo. Domin ji nake kamar in rufe ido na in ganni a cikin gidanka. Amma idan na fuskanci abin mafarki ne sai in ji raina ya ɓaci.
Ko? To ki kwantar da hankalinki. Mafarkinki ya kusa zama gaskiya.
Gaskiya?
Ƙwarai kuwa.
Faruk, ban san da wani irin kalma zan saka maka ba. Amma don Allah, kar ka rayu ba tare da ni ba.
Husna kenan. Ai babu wani abu da zai zo ya raba ni da ke a faɗin duniyar nan.
Kai? Uban waye baka dama ka zo kula kanwata da sunan so? Dan iska ina ne kai? Ka san wace ita? Ko ka san waye ni?
Yaya, Faruk ne fa ba wani ba.
Ke? Dan gidanku yau matsayinki har ya kai ina faɗa kina faɗa. Shiga gida ko in tattaka ki a nan gurin.
Yaya, wannan abin da kake yi ba adalci ba ne kwata-kwata. Wannan cin amanar soyayya ne. Kuma wallahi soyayya za ta hukunta ka.
Ƙarya kake yi. Nan ba duniyar soyayya bace ballantana ka zo kana mu wannan kalaman naka marasa ma'ana. Hawainiyarka ta kiyaye ramata tun muna shaida juna. In ba haka ba kuwa zan maka aiki. Za ka fitar ga nan gurin ko sai na maka aikin?
Wannan ihu kake yi bayan hari. Saboda soyayyar Husna tana cikin zuciyata kuma tana cikin jinina. Ba za ta iya ruwa da ni ba. Sannan ni ma ba zan iya ruwa da ita ba.